Matawalle zai dawo takara, kuma zai yi takara, kuma da izinin Allah shine dan takarar jam'iyyar APC, kuma da Abdulaziz Yari da Matawalle abu guda ne, kuma da izinin Allah za mu yi nasara, kuma Matawalle zai ci gwamna. Wato Zamfara muna cikin mawuyacin hali, ya zama wajibi Matawalle ya dawo ya takara, saboda mi? Na farko ya je defense, a defense ɗin gada ya zauna ya samu experience wanda yake da shi da ya karu su kashi 10.
Anas Kaura, kan mu kauce daga abin da muke tattaunawa, ka yi magana cewa yanzu ku kuna fata ya dawo ya takarar gwamna a 2027 ɗin nan, kuma saboda ya je ma'aikatar tsaro ta ƙasa ya ga halin da ake ciki, wasu 'yan al'ummar jihar Zamfara za su yi tambaya su ce wace gudunmawa ya ba tsaron jihar Zamfara a lokacin da yake wannan minista ɗin.
To, gudunmuwar da ya bayar a lokacin da yana defense minister ai buɗe take. Duk duniya ta ga cewa, ta san cewa Halilu Sububu ɗan ainihin jihar Zamfara ne, sannan yana ɗaya daga cikin mutum uku waɗanda suka ƙirƙiri banditry a jihar Zamfara.
Misali, kana magana cewa shi Bello Matawalle da aminin shi a siyasance ainihin Abdulaziz Yari, kana ganin da shi Abdulaziz Yari da magoya bayan shi za su goyi bayan takarar Matawalle a karo na biyu a 2027?
To, a Malam Jani, da Matawalle da Abdulaziz Yari aminan juna ne, abokai ne, abu guda suka yi, abu guda suka rabawa. Ba wani magoyi bayan Matawalle wanda bai son Abdulaziz, ba wani magoyi bayan Abdulaziz wanda bai son Matawalle. Kar ka ma ɗauko magana ɓangaranci, sun kashe shi, sun ce abu guda suke. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Jani, kamar yadda kai tambaya, a maganar takarar ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, ai ta zama wajibi kuma dole ne ya yi takara. Abin da ɗaya zai hana shi takara to sai in mutuwa ya yi, wadda ba mu mashi fata, ko kuma wani abu zai zo daga Allah wanda zai hana shi takara, amma kuma duk ba za mu yi fatan wannan ba. Da izinin Allah zai yi takara, kuma shi ne ɗan takarar jam'iyyar APC a jihar Zamfara, sannan kuma insha Allahu zai yi nasara ga takarar da zai yi saboda abubuwan da nake tafe da su yanzu haka.
Yanzu misali, to waɗanne abubuwa ne a taƙaice?
To, Malam Jani, ka san a Bahaushe yana cewa kyakkyawar safiya tun daga dare ake ganin ta. Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun mutum ne wanda ya kasance ya mulki jihar Zamfara shekara 4 da suka wuce, sannan ya riƙa kujeri daban-daban waɗanda suka ƙunshi kujerun siyasa, inda da ya cika cankan maganar da ake ta takarar gwamna ita ce ya kamata in mai da hankali gare ta kuma in yi magana kanta lokacin da ya taɓa yin gwamnan nan. A kullum in na taho nan wurin akwai abubuwan da nake faɗi, Malam Jani, akwai wasu abubuwa da Matawalle legacy da ya bari a jihar Zamfara wanda ba duk mutum a ya su ba, ko kuma ba duk mutum ya yi gwamna ya ba su ba, musamman shi da amininsa Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. Abu na farko, kullum ina faɗi, lokacin da Matawalle ya anshi jihar Zamfara, akwai abubuwan da Matawalle ya iske jihar Zamfara da su wanda gadon su ya yi, sannan ko shi Sanata Abdulaziz Yari Abubakar gadon su ya yi, amma duk da haka sun taka rawar ganin su, sun yi ƙoƙari, kuma su suka saita Zamfara ta koma har inda take yanzu. Misali, bari in dawo maka in bambanta masu bambancin shi da gwamna mai ci yanzu. Lokacin da Matawalle ya zama gwamnan jihar Zamfara, ya iske Zamfara cikin wani yanayi na poverty, ya iske Zamfara cikin yanayi na sa Alƙur'ani a masai, ya iske Zamfara cikin harkar insecurity, ya iske Zamfara cikin mawuyacin hali. Amma da sayan Matawalle, Malam Jani, ya yi ƙoƙari sai da ya ɗauki mutane matasa ɗiyan talakawa mutum 8,400 ya ɗauka ya ba political appointment, ya sa su gwamnati ne. Kuma ga wannan lokaci ma, Malam Jani, abin da ake ansa a gwamnati naira biliyan 2, biliyan 3 su ne kuɗin da ke shigo shi daga gwamnatin tarayya. Amma saboda da ya auna ya ga mai akasarin matasanmu ba su da harkar yi, suna faɗa cikin harkar mawuyacin hali, saboda mi? Saboda harkar insecurity, saboda talauci, ya cinto matasa. Kuma a tarihi na ƙalubalanci duka Najeriya, duk gwamnan da ya yi gwamnan Najeriya tun da 1999, a kawo min gwamnan da ya taɓa ɗaukar ɗayan talakawa matasa political, ya ba su political appointment mutum 8,400. Tun kafa tarihin Najeriya ba a taɓa ba. Kuma dukkan
Amma kafin mu wuce, Anas Kaura, kafin mu wuce, wani alfanu ne wannan naɗin ya ainihin yi ga matasan, duba da cewa yanzu ba su riƙe da waɗannan mukaman, da can sun saba samun kuɗi, yanzu kuma babu kuɗin a hannunsu ko kuma babu wancan dama a hannunsu yanzu?
To, abinda alfanu abin ya bayar, ya kau da zaman banza, ya kau da sace-sace, ya kau da shiga harkar informanci, ya kau da abubuwa da yawa. Sannan ta sanadiyyar wannan abu, mahi akasarin matasanmu sun samu sana'a yi, wasu sun gina gidaje, wasu sun yi amfani da wannan appointment sun ka samu, wasu sun yi digiri, wasu sun taima sun yi masters, wasu sun yi HND, wasu sun yi diploma, wasu sun yi NCE, wasu suna nan. Mahi akasarin su cikin wayanda an ka ba appointment ɗin nan, cikin kashi 100, kashi 90 dukkan su sun samu sana'a yi, suna nan sun dogara da kansu. Shi yasa ka ga yanzu ko da babu gwamnati, duk wani ɗan APC wanda an matashi bai da kwaɗai, bai da abin nan wanda yake iya kallo, yana iya zuwa waya da kamfen ya koma wata jam'iyya, in dai ba wannan mutum ne already ba cikakken ɗan jam'iyyar APC ba ne, kuma ba APC ce aƙida shi ba. Bari in baka wani misali guda, Malam Jami. Tsakanin su da gwamna na yanzu mai ci, Dauda, akwai bambanci da yawa. Shi ko yana da financial discipline. Bari in ɗaukan maka misali guda. Lokacin da Matawalle ya zo, hanyar Ɗan Sadau kaɗai, abin da ya ba da ita 5.8 billion aka kawo mai ita. Saboda financial discipline na Matawalle, ya ce a'a, ta yi yawa, a tai a rage aikin nan. Amma da Dauda ya hau, abin da ya fara ba da kwangilan nan 82 biliyan naira from Gusau to Ɗan Sadau. A duka yanzu shekara 2 da ba da kwangilan nan, Malam Jami, ko kilomita 3 ba a yi ba har yanzu. Sannan da daɗi yamma Dauda yawa, sai ya sake kwasa zuwan ga da ya Ɗan Sadau, sai ya tafi da can ya ce ya ƙara ba kamfanin PW aiki daga Ɗan Sadau zuwa Magami. Ita ga 82 biliyan naira daga Gusau zuwa Magami, makin harko da ya ba da aikin ya ba da shi daga Gusau zuwa Ɗan Sadau, sai ya yanke aikin, sai ya ce ya mai da shi daga wanga kamfanin za su yi daga Gusau zuwa Magami a 82 biliyan naira. Bayan shekara 2 yanzu ya sake koma ya baka wani kamfani 1 biliyan naira daga Ɗan Sadau zuwa Magami. Kaga aikin 102 kilomita wanda Matawalle ya baya as 5.8 billion, Dauda ya juye shi ya mai da shi ya 182 billion naira, kilomita 102 aikin kilomita.
Anas Kaura, kafin mu wuce na, abin da wasu za su ce shine kai idan za ka yi adalci shine lokacin da Matawalle ya ba da ainihin wannan kwangila, nawa dala take, nawa canjin dala yake, yanzu kuma nawa canjin dala yake?
To, a shekara guda da na wuce, in ka duba, Malam Jami, dala tana daidai da yadda take yanzu, yanzu har ta ma kare bisa ga lokacin Buhari. Kai ka sani, ni na sani, dan Najeriya muke, dan Najeriya kake. Dala ma ta kare bisa ga lokacin Buhari. Lokacin Buhari dala ta hita iya sama. So bisa ga yanzu, amma ni ina so in kai ka in maka summarizing na wannan aikin saboda babu time. A wannan aikin, lokacin community din wurin sun ta rubuce-rubuce, mun ta gani inda suke magana cewa akwai plan, saboda hanyar nan babu security, akwai plan na da a yi diverting ɗin kuɗin nan na cewa harkar insecurity ta hana a yi aikin nan. Suna cewa ana iya amfani a rinka sa bama bamai kan hanyar, tun da mahi akasarin tarihin insecurity na hanyar Ɗan Sadau tun da ya ƙirƙiru ba a taɓa samun hanyar nan ban ba sai yanzu gwamnatin Dauda. Da an ka ba da aikin nan, mun ka ta kallon abin kamar wasa, sai gashi kwatsam, Jani, yanzu magana da nake maka so uku ana sa bam saman hanyar nan. Duk plan din shine ya za a yi a karkatar da kuɗin nan, a ce babu tsaro ga hanyar nan, don hakan ga a kwashe kuɗin a ƙi amfani da kuɗin. Shi yasa muke kira ga security agencies.
Amma kayan kai kira, wannan zargi ne kake wanda watakila baka da hujja ga hannu.
Ba zargi ba ne.
Malam Jani, ba zargi ba ne, community sun ta kiraye kiraye. In ni gama hira zan turo maka jaridu waɗanda sun kai ta buga wannan abin da community na ta kiraye kiraye, saboda ya zama maka hujja kuma ka tabbatar da magana da nake faɗa maka. Malam Jani, wato Zamfara muna cikin mawuyacin hali, ya zama wajibi Matawalle ya dawo ya takara. Saboda mi? Na farko ya je defense, a defense ɗin gada ya zauna ya samu experience wanda yake da shi da ya karu su kashi 10. Sadda ya zo ya yi ƙoƙari akan harkar matsalar tsaro, saboda as a result of sulhun da ya yi lokacin da shugaban ƙasa ba shi umarni ya je sulhu ma President Buhari, bai yi sulhu ba sai da ya contacting ɗin malaman jihar Zamfara, sai da ya contacting ɗin 'yan kasuwa ya zanna da su, sai da ya contacting ɗin sarakuna ya zanna da su, sai da ya contacting ɗin chief of army staff, sai da ya contacting lokacin Buratai, ya yi contacting ɗin IG ga wannan lokaci da CP da duk wani jami'in tsaro, sai da ya zanna da su, sannan ya zanna da waɗannan mutane ya sulhu, kuma sun ka bashi dama ya je ya sulhu. Kuma sulhun nan da ya yi ya ba mu result, saboda result ɗin da ya ba mu, sai da mun kai wata 11 ba a kashe kowa ba, ba a ɗauki kowa ba, sannan kuma ba a shi kuɗin fansa ga kowa ba.
Yanzu Anas, kada mu kauce daga abin da muke tattaunawa. Anas Kaura, Anas Kaura, kan mu kauce daga abin da muke tattaunawa. Ka yi magana cewa yanzu ku kuna fata ya dawo ya takarar gwamna a 2027 ɗin nan, kuma saboda ya je ma'aikatar tsaro ta ƙasa ya ga halin da ake ciki. Wasu 'yan al'ummar jihar Zamfara za su yi tambaya su ce wace gudunmawa ya ba tsaron jihar Zamfara a lokacin da yake wannan minista ɗin?
To, gudunmuwar da ya bayar a lokacin da yana defense minister ai buɗe take. Duk duniya ta ga cewa, ta san cewa Halilu Sububu ɗan ainihin jihar Zamfara ne, sannan yana ɗaya daga cikin mutum uku waɗanda suka ƙirƙiri banditry a jihar Zamfara. Akwai Buharin Daji, an kashe shi. Akwai Ado Aleru, yana nan. Sannan akwai Halilu Sububu. Su uku su suka kawo banditry a jihar Zamfara. Sannan duka yaran ga irin su Turji, irin su ɗan ƙarami, irin duka manyan ga kana jin suna faɗin Halilu Sububu ne mai gidansu. Sannan kai kankanan ɗan jarida, lokacin da an ka kashe kai jami ga kanan kai mai magana, an ka kashe Halilu Sububu, ka tai kayi bincike matsayinka na ɗan jarida, ka ɗauko tarihin Halilu Sububu wanda kai kake faɗin cewa ya shahara wurin supplying ɗin makamai, ya shahara wurin supplying ɗin uniform ga bandit, ya shahara wurin illegal mining, ya shahara wurin international terrorism ne. Duk ka ba da tarihi ne wanda ka faɗi tun yana ɗan ƙarami yake sata. Duk kai ka ba da tarihi ne daga binciken da ka yi. Halilu Sububun ga shi ne ya addabi jihar Zamfara, duka waɗanda ka banditry ɗin ga yara ne. Amma lokacin da Matawalle ya zama ministan tsaro, Matawalle ya iso Sokoto da manyan sojoji, ya kafa operation, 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 ya ba da umarni a tabbatar da an kawar da Halilu Sububu, ko a kawo mai shi a rai ko a mace. Ya ba da sati guda. Halilu Sububu ga, as a result of ministan tsaro Matawalle yana ɗan asalin jihar Zamfara, an ka kashe Halilu Sububu da manyan-manyan kwamandodi na yi da kuma yara na yi. Halilu Sububun ga inda yake hatsabibi, Malam Jani, tun bayan isha'i ake ɗauke ba daɗi da Halilu Sububu, ba aka sai ba sai da asuba da shi da yara ne. So wanga ɗai credit ɗin ɗai kashe Halilu Sububu, ya kamata 'yan jihar Zamfara su tabbatar da cewa ba ƙaramin aiki Matawalle ya yi ba na ba da umarni a kashe Halilu Sububu da mayan kwamandodi. Na biyu, akwai ɗan Isuhu wanda yake tar hanyar Gusau to Tsafe, kullum yana iya operation su uku. Matawalle ya ba da umarni a kashe shi, ko a kawo mai shi ga rai ko a mace. A kashe ɗan Isuhu, hanyar na ta samu sauƙi. Akwai manya-manyan kacalloli wanda tayan ba zai bani su in faɗe su a nan ba, kuma duk 'yan jihar Zamfara ne wanda Matawalle ya sanadiyar aika su ta lahira. Tun da an ka aika Halilu Sububu da manyan-manyan kacalloli da su ɗan Isuhu, har yanzu Zamfara ka ji ta ta samu zaman lahiya, ta zama shiru as a result of zaman Matawalle ministan tsaro. To yanzu in Allah ya mai da shi ya dawo ɗan takarar gwamna, ya ci gwamna, ina da tabbacin cewa matsalar tsaro ta jihar Zamfara za ta zama tarihi, Malam Jani, kuma da izinin Allah jihar Zamfara poverty zai kau. Dama ya saba ɗaukar ɗayan ɗan talaka aiki, ma'aikata, ya saba in ya zo bai taɓa koran ma'aikaci ba. Wannan gwamnati ta kori ma'aikaci ya fi 10,000 wani abu, amma tarihin Matawalle bai taɓa koran ma'aikaci ba, sai dai ya ɗauki ma'aikata ya ƙara. Saboda me? Saboda ya yarda da kuɗi Gwamnati kuɗin talakawa ne.
To yanzu misali ka cikin kalamanka ka misali kana magana cewa shi Bello Matawalle da aminin shi a siyasance ainihin Abdulaziz Yari, kana ganin da shi Abdulaziz Yari da magoya bayan shi za su goyi bayan takarar Matawalle a karo na biyu a 2027?
To a Malam Jani, da Matawalle da Abdulaziz Yari aminan juna ne, abokai ne, abu guda suka yi, abu guda suka rabawa. Ba wani magoyi bayan Matawalle wanda bai son Abdulaziz, ba wani magoyi bayan Abdulaziz wanda bai son Matawalle. Kar ka ma ɗauko magana ɓangaranci, sun kashe shi, sun ce abu guda suke. Don haka in yau Matawalle da Abdulaziz sun ka yadda cewa wani zai yi hidima kaza, to ka sani mu ba mu da ɓangaranci, yan gehe da gehe, abu guda muke, gida guda muke, sannan abu guda muke, siyasa guda muke. Bari in baka case study na zaɓen da an kai na by election. Lokacin da an ka tai zaɓen by election a Ƙaura ta Kudu, da Abdulazizu da Matawalle da suka zauna suka yadda za a tai a shiga zaɓe, lokacin ba a san wani ɗan ɓangaren Matawalle da ɓangaren Abdulazizu ba. Haɗa kai mun kai mun ka tai, kuma Allah ya ba mu nasara. Babu wani wanda ya shiga hudun zaɓen nan, kuma duk makiya sun janye. Mutanen nan dai na Matawalle da Abdulazizu su ne suka shiga harkar zaɓen nan, kuma muka haɗa kanmu, kuma muka je muka kawo wannan kujera, muka kada gwamnati, muka kawo ta. So don haka da Matawalle da Abdulaziz Yari abokanan juna ne, aminan juna ne, abu guda suke. Sannan kuma insha Allahu babu rana babu dare wanda Matawalle ka iya juya ma Abdulaziz, ko Abdulaziz ya juya ma Matawalle, ko wani yaran su da shi sun samu wata matsala ko wani faɗa. Abu guda ake. In sun zanna sun ka cimma matsaya, mu siyasa tasu muka kuma su ne jam'iyyar mu. Duk abin da sun ka cimma matsaya, ina da yaƙini idan Matawalle Abdulaziz sun ka zanna sun ka cimma matsaya, duk ɗan ɓangaren Abdulaziz ba zai juya bayan abin da Abdulaziz ya ce mai ba, duk ɗan ɓangaren Matawalle ba zai juya bayan abin da Matawalle ya ce mai ba. Abin da ya shaye waɗansu tsakanin su, mai shigar ta Allah ɗaya ne ya san tsakanin su, aminan juna ne. Kuma Abdulaziz babu ranar da zai iya juya ma Matawalle, babu ranar da Matawalle zai iya juya ma Abdulaziz Jani.
To amma kuma da Anas Kaura, kana magana cewa kamar 2027 ɗin nan shi Bello Matawalle zai dawo ya takarar gwamna. Wasu daga cikin al'ummar jihar Zamfara suna cewa kamar sun gamsu da ire-iren aikace-aikacen raya ƙasa da ci gaban al'umma da ainihin gwamnatin yanzu ta jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda take aiwatarwa a jihar Zamfara. Ya za ku tunkari waɗannan abubuwa haka?
To Malam Jani, mutane fa suna da hankali, mutanen jihar Zamfara kuma sun waye, kuma sun fahimci inda an ka dosa. A magana aiki da suke ta yi, sun yi capital project. Ina ne aka yi capital project ɗin? Wani wuri aka yi shi? Titunan ga na garin Gusau, tun kame a haifi duk wanda zai yi ne titin na yake. Sannan duk gwamnan da ya zo yana karkare shi ya kawo sabon abin da zai yi. Kawo min wani sabon abu wanda Dauda ya zo da shi wanda babu shi. Airport da yaka gini, Matawalle ya initiating ɗinta sai da ya kai 50%. Ya tawayi revoking ɗinta daga 11.5 billion naira made it 2.9 billion naira. Ya ƙara sama da biliyan 50 da wani abu. Ya zo ya ƙara variation, ya sa 40 billion naira. Ta tashi airport ɗin na 120 billion naira daga 11.5 billion naira. Sannan wanga titi da na faɗa maka na Ɗan Sadau, from 5.8 billion naira ya sa shi 182 billion naira, kilomita 102. Sannan kadiba daga Lalan, daga Leben-Leben an ka ɗauko titi zuwa airport, 44 billion naira. Sannan ka duba ka ga kai duk aikin investment house, how many billion naira ba da ita? Sama da 44, 40 something billion naira ba da ita. Biliyan 3 na aikin nan. So banda wannan, duk garin Gusau da yake ta zuba kuɗi cikin project, yana kwashe kuɗi, kawo min local government guda wadda an kama titi na kilomita guda. Ban santa ba. Duk aikin da aka yi sai dai a yi fenti, a karkare, a yi renovating, a yi fenti. Babu wata secondary ko primary ko wata higher institution ko wata asibiti ko wani mai wadda ya yi initiating ya gina da kanshi. Amma har gobe in ya gama airport sai an kira ta da sunan Matawalle ya yi initiating ɗinta, shi ya fara ta, shi ya kai 50%. Sannan ba a taɓa mance Matawalle shi ya yi ta. Sannan har gobe Abdulaziz sai an ce duk local government ɗin da a jihar Zamfara ya yi mata titi na kusan kilomita 17 zuwa 20 da wani abu. Sannan duk
Wasu, Anas Kaura, wasu za su ce watakila ko kuna kishi ne don kun ga abin da kuka jima ba ku yi ba ne wannan gwamnatin ta zo tana aiwatarwa a halin yanzu.
Mun yi duk abin da yake magana mun yi. Bari in baka misalin titi guda wanda ya kallame tituna ne gaba ɗaya. Ta titin da ya ɗoka daga bakin lamba, ina ce ake ce mata, ta ɗoka ta shiga abu ga Kano ma, ta tahi abin ganga Ruwan Ɗoruwa.
Kusan kilomita 20 da wani abu ne. Titin nan Matawalle an ta nema a titin nan, Allah bai bada iko, Matawalle gina masu shiya. Ka ta titin da ya ɗauka daga Gidan Goga zuwa ina ne, Matawalle ya shi. So don hakan ga akwai ayyukan da Matawalle ya capital project manya kuma da kuɗi kaɗan. Bari in kuma ka magana ta ƙarshe. Matawalle ya yi kilomita guda sadda yana gwamna 75 million ne, 75 billion naira, highest 80 billion, 75 million naira, highest 80 million. Amma yanzu kilomita guda sama da 3 billion, wani wuri haganta 2 billion, wani wuri haganta 5 billion, wani wuri har 7 billion. Haka Dauda yake ta. Wani irin sata kuɗi ne. Duk abin da yake magana akwai legacy da gwamnonin gari sun bashi. Yanzu ka ta yi Yariman Bakura Specialist, wa gina ta? Mamuda ya gina ta, Abdulazizu ya ida ita. Har gobe ana cewa Mamuda ya gina ta. Ko airport in ya da gama ta, Matawalle ne ya kawo ta kuma shi ya yi ta. Dan hakan ga mu mu ga legacy da ya gina ya bari ba shi da kai ne. Duk aikin da ya kai, ayyukan da gwamnonin gane na yaka karkarewa, yana sake yin su kuma yana sa musu manyan kuɗi. So na hakan ga talakan jihar Zamfara ya sani kuma ya waye, kuma in lokacin zaɓen yayi zaka ce na faɗa maka jani. Amma Matawalle zai dawo takara kuma zai yi takara, kuma da izinin Allah shine dan takarar jam'iyyar APC, kuma da Abdulaziz Yari da Matawalle abu guda ne, kuma da izinin Allah za mu yi nasara kuma Matawalle zai ci gwamna.